Kamfanin Dangote Refinery ya ce zai sayar da man da yake tacewa ga wasu ƙasashen duniya saboda 'yan ƙasar Najeriya, manyan 'yan kasuwa masu hulɗar sayar da mai, suna ƙoƙarin hana shi Dangote ya sayar da mai a cikin ƙasar ta Najeriya. Sannan ya ce har yanzu manyan dilolin masu sayar da mai a Najeriya sun ƙi su saya mai ga kamfanin na Dangote, sai dai su tafi ƙasashen waje su sayo mai, duk da cewa zai iya ba su farashi wanda maybe ma zai fi wanda za su samu. Amma ya bayyana cewa 'yan ƙasar sun ƙi su taimaka wurin ciyar gaba da kamfanin wanda yake cikin Najeriya, duba da yadda kamfanin ya ɗauki 'yan Najeriya aiki da irin kuɗaɗen da zai samar ga Najeriya. Ya kamata a ce 'yan kasuwan sun nuna kishin ƙasa, sun sayi man ga Dangote Refinery. Amma ya ce suna haɗuwa da matsala ta samun shi ɗanyen man fetur ɗin kansa, sannan kuma in sun yi tace man, 'yan ƙasar na Najeriya suna ƙin su sayi. Amma shi yasa yanzu sun fara sayar da man su ƙasashen duniya, kuma ƙasashen duniya sun fara yo rushing zuwa ga kamfanin na Dangote. Dalilin da ya sa Dangote ya fito shi ma ya mayar da martani cewa ko 'yan ƙasa ba su sayi mai gare shi ba, shi zai ci gaba da sayar da man shi ga ƙasashen duniya, ganin yadda ƙasashe daga Brazil da sauran ƙasashen duniya suke yowar gaggawa suna zuwa su sayi man ga shi kamfanin na Dangote Refinery. Mataimakin ciyaman na kamfanin da yake bayar da labari ga manema labarai ta hanyar live ya bayyana cewa abun baƙin ciki ne ganin yadda Najeriya har yanzu take sayar da ɗanyen man fetur ɗinta ga ƙasashen duniya, duk daga kamfanin na Dangote Refinery a cikin ƙasa. Kuma abun baƙin ciki ne na yadda 'yan ƙasashen Najeriya, manyan 'yan kasuwa, sun ƙi su zo su saya mai ga kamfanin na Dangote Refinery, kuma suna tafiya suna sayarwa. Kuma ya bayyana cewa abun baƙin ciki ne yadda ita Dangote Refinery take ɗaukar manta tana sayarwa daga ƙasashen duniya, duk da ya kamata a ce 'yan ƙasa suna siya. Al'amarin da ya kawo cece kuce cewa idan har aka ci gaba da haka, rashin ci gaba zai dawwama ne a cikin Najeriya, bayan shi Dangote ya bayyana cewa shi kawai zai sayar da man shi ga wasu ƙasashen duniya.